Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Shirin da muke karanto muku littattafan Hausa, inda a yanzu muke karanto muku littafin nan na Gandauki, littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun bar Gandauki inda yake ba mu labarin cewa wani sadauki ya tunkari rundunarsa, inda ya tambaye shi cewa kai wane ne, mutum ko aljan? Kwatsam sai suka kama faɗa ba ji ba gani. Ya ce ya kacaccala mutane na duka suka watse, da ni da shi muka yi ta bugayya tun safe har rana ta take. Daga can na husata na ranar muka faɗarsa, na yi masa wata irin jinƙa, sai ya yi ƙara ya kwara idonsa. Ashe Garba Gagara ne ɗana. Da ya ji labarin abin da ya faru gare ni, ya yi hawa don ya taimake ni. Da muka gamu, ka san yaro da gigi, sai ya rufe halin da yake ciki. Anan muka dakata a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Na ce, Garbati, don me kai haka? Ya ce don ka san baka haihi ɗan banza ba, kuma don ka ɗanɗana ka ji yadda maza ke jin mu a fagen fama. Kuma don ka sani ba durungu hambama ba, ko da ba muna karo ɗaya rana. Na sani ɗan giwa giwa ne, tun da na ga irin wannan jan hali na zaci in ban da jini na ba mai iya karɓar ɗaya da mashi na ya shanye shi. Don haka na ce bari ka gani, kada in yi wa kaina ɓalɓal. Muka gaisa da juna, na bashi dukkan labari, na ce don me ka biyo ni, ka kuwa ji inda za ni. Ya ce na zo ne don mu ji mu mutu tare. Daga can Hambama sai ya hango ƙurarmu, sai ya sanyo ‘ya'yansa ya ce ku je ku figo mini waɗancan ‘yan tsaki, ko na samu abin karin kumallo. Da zuwansu sai na dubi babban da kyau, na kwaɗa masa gwamen nan da ɗan tsoho ya bani, sai ya faɗi rica. Na cewa Garba Gagare sauka ɗaure shi, ya kukunce shi da sarƙa. Na nufi wani haka nan muka ɗaure huɗu take. Ɗaya ya tsere ya kai gun ubansa da ƙyar kamar ransa zai fita. Ya ba shi labarin yadda muka yi duka. Da jin haka ya husata, ya tumɓuko giginya ya tarbe mu. Da isowarsa ya yi wuf da hannun hagu ya kama Garba Gagare ya faɗa da ƙasa. Ya kai mini duka da hannunsa na dama, na yi ƙaimi na bauɗe, sai giginya ta sami kutarin doki na. Muka zube waje ɗaya. Daga can sai na yi kalmar shahada, na yi ƙunar baƙin wake, na dubi Hambama a ƙori na rafke da gwami. Sai tartsatsin arado ya fito daga sandar, ya kama jikinsa da ci. Na gama shi da 'ya'yansa cikin sarƙa ɗaya na ɗaure, na tofa masa addu'a a ƙafa, wuta ta daina ci. Da farkawar Garba Gagari ya ga abin da na yi, sai ya ce sarkin yaƙin falale, a hauka ba daɗi ba, ka hau mutum ba daɗi. Ai sai muka tasa su gaba har garin su Hambama. Gari duk ya ɗauki ciri da ihu, domin duk wanda yake zaton haka ya auku gare su. Don haka ne mutane suka ce hakin da ka rena shi yakan tsone maka ido. Ga mu nan har gidan Hambama, na haye bisa karagarsa na harɗa ƙafa, sai amuru da na hayo nike yi. Na ce a zo da shi da 'ya'yansa da sarakunan gari. Na ce musu in kun musulunta na ƙyale ku, in kun ƙi ba amana kenan, sai in daddatse ku tun da ba ku son sulhu. Suka amsa cewa mun bi sau da ƙafa, a ran sarki ya daɗe, mun kuwa musulunta. Mun bi Allah da ma'aikinsa, mun bi ka sarkin musulunci. Na sa duk aka sake su. Muka shiga cikin gidan Hambama, na ga taskoki daban-daban, dukiya ba iyaka, ba abin da babu cikin gidan, sai ko babu. Na shiga wani ɗaki na tarar da mutum 10 a ɗaure, sun yi ƙiba ɓulɓul, su ne abincin Hambama, kullum sai a yanke biyu, ba su ƙarewa sai an kawo waɗansu. Na sa hannu duk na sake su, suka yi ta murna kamar Allah ya gafarta musu. Suka zama musulmai nan take. Na sake leƙa wani ɗaki sai ga wata yarinya duk ta haskake ɗakin, domin tsananin kyawun fuskar ta sai ka ce gamzaki mai asubahi, gashi har wuya sai ka ce nonon dabino, wuya ko sai ka ce ‘yar barewa, farin ido sai ka ce madara. Da ganinta sai hankalina ya tashi, rahama ta rabu da ni. Na ce Hambama, kai wannan ‘yar wane ne? Ya ce ‘yar Shehu Tsalha ce, waɗanda Turawa suka koro daga Sokoto, Baturankiya ce. Yara na suka zo min da ita daga ta ƙasar Sudan. Tsakaninsu da Sokoto bai fi wata guda ba ga matafiya. Ka kusance ta? Ya tashi ya durƙusa ya ce, na rantse da Allah da addinin da ka sa ni, ban santa ba, ba kuwa wanda ya santa tsakanin mutum ko aljan. Yariya ta tashi ta yi gaisuwa da kanta guna. Na ce mata bari kuka, kya koma gida yan Allah ya so. Ni ma ina da nufin komawa Sokoto daga can har Kwantagora. Da ta ji haka sai ta ce ai ko su ma yan uwanmu ne bisa ga abin da nake ji, duka asalinmu ɗaya da su. Na ce eh haka nan ne. Bayan wannan sai na sa aka yi ta buki da kashe gara a garin. Lafiya da zama lafiya suka yi zaune da gindinsu.
Sai na ce zan kai yariyar nan garinsu yau in Allah ya so. Na ɗibi doki 100 suka bi ni. Hambama ya ce, ai sai mu je tare. Na ce a'a, tsare gari don ba mu san abin da baya za ta haifa ba. Kuma shi uban yariyar nan idan ya ganka ya yi faɗa da kai. Hambama ya yi dariya ya ce, ran sarki ya daɗe, ko ƙafata na basu ƙaƙa za su yi da ita. Kai dai tsare gari, na ji na yarda, Allah ya komo da ku lafiya, amin. Sai na ce wa Garba Gagare ya je gun ubangidansa duk su taso su komo nan garin Hambama da zama, ga aljannar duniya ta samu. Sai na tashi na tafi da yariya da doki 100 tare da ni. Muna cikin tafiya sai muka ga ƙura ta murtuƙe har ta gama da sararin samaniya. Na cewa wani mai doki, je ka duba waɗancan lafiya. Ya ɗauki hammadanci ya je, ya dawo ya ce waɗansu mayaƙa ne, dawakinsu sun ninka namu biyu ko uku, za su kai wa Hambama yaƙi. Na ce ku sauka ku yi shiri, kowa ya ƙara yin shiri tsaf. Abin nema ya samu, an ce wa wawa uwarka ta mutu. Mazaje suka yi arba aka gabza, aka ja da baya, aka sake karawa, aka rabu, kowa ya yi dako dako. Sai na fito fagen daga na yi kabbara, na yi kirari na ce, ina da mai fitowa, kada rago ya fito sai wanda ya san kansa. Ina yi ina kaɗa kulkin da tsohon nan ya bani, yana ƙara kamar aradu, kowa fito sai in kashe. Kafin a yi sallah azahar na kashe mutum 90. Aka buga tambarin rabuwa, kowa ya koma ya sauka. Na tara mutane na na yi musu limanci, muka ba da farilla. Yariyar nan sai ta yi ta kuka, wai don ta ga za a kashe ni. Ta ga gani na gaji, doki na ya gaji, ƙasusuwa na duk sun yi sanyi dan wuya da yunwa. Na ce yi shiru ba komai, gobe za mu ci su tun da safen Allah ya so. Ta ce sarkin yaƙi, in ka halaka mun halaka, mun kuma faɗa hannun maƙiyan Allah. Na ce Allah yana tare da mu, wanda ya dogara gare shi kuwa ba shi taɓewa duniya da lahira. Ashe akwai ɗan sandan ciki a cikin sansaninmu, duk yana jin dukan abin da muke faɗi da shawarwarin da muke yi. Sai ya koma ya faɗa wa sarkin yaƙinsu. Da dai suka ji an ambaci Allah duka jikinsu ya yi sanyi. Ni kuwa na kwana ina wuridi, ina roƙon Allah ya taimake mu bisa kan abokan gaba. Da gari ya waye aka zo fagen fama, na yi kabbara, ashe wuridin ma ya riga ya ci. Sai suka kwantar da tutar yaƙinsu, suka tambaye ni abin da nake cewa da abin da nake bautawa da abin da ya hana ni bacci da daddare sai karatu. Duk na kwashe na gaya musu. Nan take suka musulunta. Na ce a kai su gun Durungu Hambama kafin in komo. In sun ga ya taso musu zai halaka su, su yi kalmar shahada, in ya ji ba zai taɓa su ba. Suka ce mun ji. Da dai Durungu Hambama ya hango su, sai ya tumɓuko giginya ya nufo su. Suka tada muryarsu duka baki ɗaya da kalmar shahada. Sai ya ja ya yi tsaye yana fidda harshe kamar maye. Ya tambaye su dalilin musuluntar su, suka kwashe labari duka suka gaya masa. Ya ce gan ɗauki sarkin yaƙi na Garba komai da ruwanka. Sai ya sa duk aka kai su masauki, ya yi musu karamci mai yawa, suka zama uwa ɗaya uba ɗaya saboda albarkacin musulunci. Amma Garba Gagare sa'ad da ya tafi ya gaya musu abin da suka yi da Hambama, sai jikinsa ya sanyi ya ce, wannan mutum in ba dabara muka yi ba sai ya kashe ni, ya ƙwace sarautar nan da ƙarfi. Sai ya ce wa yaro, na ji kana da uwa. Garba ya ce eh, tana can ƙasar Sudan. Sai mu gama ka da Ifiritu ya kai ka garin yanzu ku zo da ita, mu ɗunguma tare zuwa gun ubanka. To ka san tsakanin ɗa da mahaifi. Ifiritu ya ɗauke shi, kafin ƙyaftawar ido sai ga su sun komo da ita. Aka ajiye su a gaban sarki, da suka warware suka ba shi labari. Ashe sun yi niyya Ifiritun nan ya halaka su ne can. Allah bai yi nufi ba. Nan da nan aka sa wani maridi ya kyakketa tsohuwa, amma Gagare ka san na ƙosar da shi, ya ci ya sha ya yi wanka, gashi kuma da layar ƙaƙaƙai kai fita tare da shi. Ya zama masu alaƙaƙai, kowane jiyu suka yi nasu halaka shi, shi ke sama, sai ka ce hancin gauta. Sai ya sulale ya nufo wurina domin yana da layar zana. Amma Shehu Alha da aljanu suka fauce ‘yarsa, ya yi neman ta ƙaura yawan bai ganta ba. Hankalinsa ya tashi, ga ta kuwa sai ka ce ‘yar ido, baya son wani abu ya taɓa ta. Ya kasa mutum huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Ya ce kada kowa ya komo sai ya ganta. Wanda kuwa ya komo ba da ita ba zai kashe shi. Dalilin da Hambama ya same ta kuwa, ta fito da kuyanganta za su buki, suka tsaya a wani tafki garin yin wanka, sai suka fauce ta. Da na yi kusa da garin, wata ƙungiya suka hango mu, sai babban su ya aiko a nema masa labari. Sai manzo ya dawo ya ce ai masu kawo goriya ne, yar Shehu Tsalha. Da suka ji haka sai suka sauka, suka jawo dawakinsu har zuwa gona don girmamawa da ladabi ga uwar gijiyarsu. Muka gaisa duk na ba su labari. Sai babban ya je gun uwar gijiyarsu Ya ba ta labarin abin da iyayenta ke ciki, ita kuma ta ba shi labarin abin da na yi da aljanin da ya kama ta, da halin zaruntaka ta duka, da cikar amanata da musulunci na. Sai bawan nan ya ce mini, ina roƙon arziki, ka bar ni in kai bishara gida, ko na sami goro. Na ce an yi maka. Ya tafi ya tarar da sarki ya ce ranka shi daɗe, albishirinka goro. Ga goriya ta zo, kaji kaji yadda aka yi da ita. Nan take aka yi ta masa alheri har ya ɗimauce. Uwarta kuma ta kawo dinari 1000 ta bashi. Aka yi hawa aka tarbo mu. Gari duka ya ɗauki murna. Sarki ya ce dukkan mai ƙaunata ya nuna mini in gani gun sarkin yaƙi Ganɗauki. Alheri har kwana 3 bai yanke ba a gare ni dare da rana. Ana nan zaune ana cin duniya. Ran nan sai ga wata ƙura ta taso daga gabas. Aka aika a duba a gani, ashe Garba Gagare ne ya biyo ni da ya yi fitar kutsu. Yana tafe yana yaƙi har ya yi wannan ƙarfin. Aljan kanka da motsi ɗan Ganɗauki. Aka sa aka tarbo shi, ya zo duk ya gaya mini abin da ya gudana tsakaninsu da aljanu, da abin da ya auku ga uwarsa. Da ƙura duka ta natsu, sai Gamzaƙi Goriya 'yar sarki ta ce wa ubanta, Baba, abin da ya fi ka ba mutumin nan ni ko ya zauna ƙasan nan. Rabuwa da irin waɗannan hasara ce, ga yaƙi ga ilimi ga taƙiyanci, babu abin da za a ce a rasa a cikin halinsa. Uban ya ce duk wannan haka yake, ba yabon halinsa ba ne, yabon jimini ya zama dole. Amma ga shi na ci kuɗin wani babban sarki da ya aiko yana son ki da aure, yaya zan yi? Yarinya ta tafi guna ta rattaba mini da suka yi da ubanta. Sai na tafi gun sarkin nan muka yi magana. Da dai na ji uban ya kaɗu bisa ga tsoron wancan sarki da kuma rashin kuɗin da zai rama masa, sai na miƙe na ce, in don kuɗi ne zan biya dukan abin da ka ci a kanta, har game da sadakinta da za ka azame in Allah ya so. In kuwa don tsoron wata fitina ce kake yi, mun kara da turawa da aljanu, balle baƙar fata. Ko yaron nan Garba na ajiye shi a nan, ya wadatar da kai bisa ga komai na duniya. Sarki ya ce, ai sadakinta ba kuɗi ba ne, kan Korengo karan yaƙi shi ne sadakinta. Abin da ya sa sarki ya ce haka, don ya san ba shi shafuwa duk ƙasar. Sai na ce a bani 'yan mutane kaɗan da za su rufa mini baya. Na fita na yi sansani na rubuta takarda. Daga sarkin yaƙi Ganɗauki gaisuwa zuwa ga Karengo karan banza, ba karan yaƙi ba. Ka musulunta ka kuɓuta daga azabar takobi na Wawilo da azabar Allah. In barka cikin suturarka, kada a fike kaza cikin gashinta. Idan kuwa girman kai da maganganun mutane da kake ji sun ruɗe ka, yanzu kolo ya sha jininka, ka yi da na sani inda ba ta da wani amfani. Na naɗa takardar aka rasa mai kaita, sai Garba Gagare, rigima ba haye ba, ya ce shi zai kai. Ya karɓa ya tafi, aka yi masa iso ya miƙa takarda. Kwaringa karan yaƙi ya karanta ya ji abin da ke ciki, sai ya kyakketa ta domin fushi. Idan nan suka yi jajawur kamar aljani. Ya ce ku doki manzo sai ya mutu. Da Garba Gagare ya ji haka, sai ya farat ya ɗare bisa dokinsa, ya warware hargen takobinsa, ya shiga cikin gidansa, kawuna kamar ƙodagon giginya ko'ina a cikin garin. Ya yi wa kansa hanyar dole, ya komo ya bani labari. Sai na ce ashe abin na yi ne. Nan da nan na tada manzo, na ce ya tafi gun Durungu Hambama ya zo maza duk da 'ya'yansa. Abin nema ya samu. Kafin kyaftawar ido sun iso, mutanen Shehu Alha suka ɗimauce don ganin Durungu Hambama da 'ya'yansa. Muka fita muka miƙa, tun sa'an nan yariya ta kife ciki bisa gado, ta yi ta kuka wai don kada a kashe mata masoyanta. Da muka isa garin maza suka sha ta daga, da Hambama ya zabura sai ya figo wani barde daga cikinsu, ya miƙa wa 'ya'yansa a hannu ya ce, ku yi maza ku babbaka mini shi na tsakiyar fage in sami abin taɓawa. Kafin ya gasu sai ya kama fatar ƙiya da gurgura ya fasa kwanya yana sha. Da kafirai suka ga haka, kowa sai ya ba da baya, dudduge kamar ta taɓa ƙiya. A cikin haka nan Korongo karan yaƙi da ya garzaya sai birnin Inkwai ya kai cappa gun sarkin, shi kuwa sarki ya yi na'am da shi. Ni kuwa na haye bisa gadon sarautar garin sai Amru da na hayu. Na ce a zo min da Korongo karan yaƙi in gani. Sai aka ce ranka shi daɗe ai ya amshi mabuɗi gun zakara. Na yi kwance-kwance na ƙyalƙyale da dariya. Sai na ba da garinsa da abin da ke ciki ɗungurungum sadaki. Aka yi biki mai ban mamaki, na shiga gun matata bayan haka na sa mayaƙa gami da Hambama na ce su bi Korongo karan yaƙi su zo min da shi. Na gama su da wanka shine wanka ɗaya kan yafa. Ashe can sarkin Inkwai ya shirya rundunar yaƙi ya haɗa su da wazirinsa. Ya ce ya tafi ya kama masa Ganɗauki a hannu ya kawo masa ya kashe shi da kansa. Ya ce an gama, ƙaryar ɗoki ta ƙare, bale mai ganinta. Ya hau doki ya fi 1000, kowane a cikinsu sai ka ce aljani.
Sai aka yi muwafaka a cikin dare a bakin wani rafi. Jama'a ta sun sauka a wannan ƙetare, jama'ar sarkin Inkwai kuwa a wancan ƙetare, ba wanda ya san da juna. Da dare ya yi, sai Wankan Wuta ɗaya kan yafa ya fita yana yawo, yana zaga sansaninsu, sai ya ji haniniyar doki a wancan ƙetare, sai ya haye ya shiga har sansanin, ya ga doki ba iyaka, tsinin masu sai ka ce taurari ne kakkafe ko'ina. Sai ya ji waɗansu na zance suna cewa kafin kwana 3 musulmi sun shiga uku, Ganɗauki an ɗauke shi. Sai ya dawo da baya ya gaya wa mutanensu su kwana da shiri, gobe ana ɓara duniya. Ya ce kun ji kun ji abin da na ji, na kuma gani da idona. Suka ce Allah ya tashe mu. Hambama ya ce ashe gobe na ƙoshi, yunwa duk ta sha mini kai. Ya faɗi wannan magana alhali shi bai san asirin da ke fake ba. Makashin maza maza kan kashe shi. Da gari ya waye mazaje suka yi karo sai ka ce yankin dutse ke gamuwa. Suka ja da baya suka gwabza, mutanen Ingwe suka yi ɗaiɗai, rabinsu duk sun kai takarda. Waɗanda suka koma suka ba sarkinsu labari, ya ce mutuwa kuka gudumawa ita kuka tarar. Ya sa duk aka kashe su, ya ce gobe wani kuma ya gudu ya ce zai kai labari. Amma abin da ya gudana ga Wankan Wuta da Hambama, mutanen da suka kama waɗanda suka musulunta suka aiko mini. Da zuwan manzanni duk suka bani labari suka ce mutanen nan suna da ƙuna, ya kamata a taimake mu. Na sa doki 10,000 suka hau suka ƙara wa musulmi gudunmuwa. Da sarkin Ingwe ya ga haka ya ce ƙarya ne, ba su yin komai. Ya sa ɗansa Jarmai Bahago tausa dama ya tarbe su. Mazaje suka haɗu aka yi gwabzo, jini ya gudana sai ka ce kogi. Da aka rabu sai Jarmai Bahago ya fita tsakar fage ya yi kirari. Daga can Durungu Hambama ya zaburo, Jarmai ya sa waya zagi baba ya tafke shi, Hambama sai ƙasa rikica kamar faɗuwar rimi. Ya ce wa yaransa ku ɗaura maƙaryacin banza. Sai ga Hambama cunkus cikin sarƙa, ana jansa sai ka ce mushen doki. Jarmai bai fita tsakar fagen nan ba sai da ya buge zarumawa musulmi mutum 24, duk ga su a ɗaure ana ji ana gani. Baƙi kure mai kayan gaba, wake ja da kai ɗan Ingwe. Daga can Wankan Wuta ɗaya kan yafa ɗan ƙaura ya fusata, ya yi kazazat ya jefo doki tsakar fage. Ya yi kirari ya tarbi Jarmai, aka yi gwabzo, ƙura ta turmuƙe ba a ko ganinsu. Haka suka yi ta yi har la'asar, ba wanda ya kada wani. Daga can Wanka ya yi kirari, ya yi kalmar shahada, ya dubi Jarmai a ka ya rankaɗa masa kulki. Sai ya faɗi kwanya waje. Bai fita ba sai da ya yada kawuna ƙasa daga gawa sai wanda ya ɗaure. Da maƙiya suka ga haka sai kowa ya ba da ƙiya. Aka yi ta bi ana kamu, ana kisa har dare ya yi. Bayan haka suka komo sansani suka kamo waɗanda aka kama da, aka kwance Hambama da sauran jama'a. Amma da sarkin Ingwe ya ji wannan labari har an kashe ɗansa wanda yake so, sai kuwa ya harzuƙa, ya yi fushi, ya zagi rana da wata da wuta. Ya sa aka kashe waɗanda suka gudu, ya ce mutuwa ce kun tarar da ita a nan. Ya aika cikin ƙasashensa ya ce kowa ya yi shirin yaƙi, bai ɗauke wa kowa ba sai wanda baya iya riƙon mashi ko baka. Lallai sai ya ɗauki fansa gun sarkin yaƙi Ganɗauki ko da me ko dan me. Waɗannan mun bar su cikin wannan hali, amma ni da na ga an daɗe sai na ce tafiyan nan ba lafiya, bari in kai gudunmuwa. Hurɗe ɗokinka na amfaninka na Garba. Na yi shiri na barwa magaji tsaron gari, ni kuwa na daƙaƙo su na bar iyali na can. Amma Kuranga karen yaƙi, shi da yake ya san halina sarai, cikin dare ya huda bukka ya haife tun ƙura bata motsa ba, ya shafa waɗannan kashi ya gudu. Halinsa kenan da ɗaya tsoro sai ka ce farar kura. Bai ja ba sai gun sarkin Hindu ya kai cappa tasa, kai co su kuma saboda rashin sani suka yarda suka shiga shirin yaƙi. Amma su Wanka don cin zarafi sai suka tsira kan Jarmai suka tasan magarin ubansa da shi don su ƙara hasalar da shi. Da sarkin Ingwe ya ga kan ɗansa sai ya cika, ya cika har ya batse. Da safe aka kama yaƙi, ga musulmi cikin maƙiya sai ka ce furfura a kan yaro. Da musulmi suka ga haka suka yi salati suka ce Allah shi ne mai taimakon bayansa. Suka taru suka yi addu'a Allah ya taimake su bisa ga maƙiya, shi yake da iko bisa ga komai. An kama yaƙi kenan sai aka ga ƙura ta toshe sararin samaniya. Dole aka saki yaƙi domin ba mai ganin wani. Zuwa can sai gani na danno. Ganɗauki mazan karo na Garba. Wuyar wuri ba ku zo ba. Ga Garba gagara dama gare ni, ga makaɗa hagu gare ni, ga zarumawa sun kewaye ni sai ka ce aljanu. ‘Yan kwarɓai na tafe suna figar dawaki suna wasa da su. Bambaɗawa suna kai suna komowa. Jatau sarkin nasara na Garba, dage maganin ƙasa mai tauri. Da musulmi suka ga haka sai suka yi ta murna ba iyaka. Sai guda baba ya zo, baba ya zo. Da dare ya yi sai na tara sarakunan yaƙi na. Na kasa su huɗu na ce rabi su yi gabas, waɗansu yamma, Waɗansu kudu, waɗansu arewa. Ko ina doki ya kewaye mai ƙa ba su da sanannen ciki. Subhanallahi, yaƙi ɗan zamba. Na ce in kun ji na yi kalmar shahada na ce, ku ci su, duk ku yi kalmar shahada da ƙarfi baki ɗaya. Sa'an nan kowa ya ja da baya ta kallo, ku bar su su kar kansu da kansu. Duk sai da kowa ya barci ba motsi suka tashi suka yi duk abin da na ce. Da maƙiya suka ji haka duk sai suka tashi, kowa ya jinƙi makaminsa suka auka wa kansu da sara. Dara ta ci gida, haka suka yi ta yi har alfitir ta keto. Sa'an nan suka ga duk kawunansu suka karkashe, ba musulmi ko ɗaya. Sarki ya ciji yatsa har ya datse ta domin fushi. Amma duk da haka idan ka dube su sai ka ce ƙaya bata soke su ba, domin yawan da Allah ya musu. Da musulmi suka yi sallah aka fita aka yi sahu, maza suka yamutsa abin ba ko kyan gani. Rana ta faɗi aka rabu, safiya ta yi aka haɗu aka kara. Allah da ya aza musulmi a bisa kansu. Suka yi ciri sai ka ce fasuwar ƙwarya. Aka yi ta bi ana kisa ana kamu. Bayan haka na kawo bawa na guda na sarautar a garin. A cikin wannan dare ne na yi mafarki wanda ya firgita ni, tunda na farka ban sake rumtsawa ba. Na ga waɗansu abubuwa sun sauko daga sama kamar tsuntsaye, sun zo sun fisge ni duk da ɗana Garba Gagare, sun tashi da mu. A cikin raina na yi zato ƙila irin waɗancan aljanu ne da suka ɗauke mu a dutsen Bima, ko kuwa mala'iku ne. Ajalinmu ya kusa. Na yi kuka ina cewa wataƙila da ni da komawa Hausa shi kenan. Kuma na ce duk inda mutum ya mutu ɗaya ne. Shi dai Allah ya cika mana da imani, amin. Da gari ya waye na gaya wa Garba Gagare, kishimi dutse baka fargaba. Sai ya ce ba komai, maƙiya ne, mu kuwa ke bisan su idan Allah ya so. Na ce to Allah ya sa. Da la'asar ta yi sai na ce wa Garba Gagare, tashi mu je shan iska bakin dajin nan. Na gaji da zama wuri ɗaya, maganganun mutane sun yi mini yawa. Ya ce to rai dangin goro ne sai da ban iska. Da muka kama hanya sai na ce wa Garba, kai kuma ka samu mana makami, namiji ba shi tafiya haka sumbur. Ya je ya ɗauko kwaruruwa da takubbuna, kana muka tafi. Da muka kai can daji sai muka ga wata fadama mai dausayi, sai muka kishingiɗa muna hira. Daga can sai muka hangi waɗansu barewa guda biyu suna kiwo, sai na harbi guda, sai guda kuma ta ɗauki wadda aka harban, ta ruga da ita. Garba ya ce yau ga abin mamaki. Na ce yau ga tashin duniya za ka ce ba abin mamaki ba. Lallai na harbo mata abin jiya ya dawo, yaƙi ya ci barare. Ashe a cikin fadamar sarkin aljanu muke. Ɗansa na harba, matarsa ce ta ɗauke gawarsa ta kai wa uban, ta gaya masa abin da ya faru. Sai ya fushi ya miƙe tsaye, ya cire hularsa ya kaɗa a ƙasa. Ya kira maridai biyu ya ce, ku je fadama wanda duk kuka gani ku zo da shi yanzu. Da suka je ba su ga kowa ba sai ni da ɗana. Muna kwance gindin itaciya, barci ya share mu. Suka ɗauko mu, ba mu farka ba sai ga mu an tashe mu tsakanin sama da ƙasa. Muka yi salati, aka ajiye mu a gaban sarkin aljanu. Ba a yi wata wata ba sai na tsinke masa kai. Gari duka ya yamutse, mutum ɗaya tamkar dubu na Garba. Kafin a yi haka duk na musulantar da suna naɗa wani sarki. Ina nan zaune na kafa makaranta, duk sun zuba 'ya'yansu ina karantar da su. Sai wa'azi da hadisai nake bayarwa safe da yamma. Sarki yana nuna mini iyakar ƙasa tasa, ina ta wa'azi ina ta musulantar da su. Waɗanda suka yi tsaurin kai in murje su in wuce. Da ɗan uwan sarkin nan ya ji musuluntar ɗan ƙaninsa, sai ya ɗauro yaƙi wanda ba shi daga babu baya, domin ya murje su duk da malaminsu da ya hana su bauta wa wuta. Suka yi sansani a ƙofar garin, ya aika ya zo wai don su gaisa. Da zuwansa sai ya ga an kama shi. Ya ce me yasa haka? Wansa ya ce me ya kai ka barin addinin ka saboda baƙin mutum? Da jama'ar da suka ga haka sai suka juya gari da gudu. Aka je aka yi ta shirin yaƙi. Sa'an nan na ce Gagare shiga ɗamara ka ɗauro sirdi mu hau, abin nema ya samu. Sai yaro ya rikice don tsoro ya ce yaya za mu yi yaƙi da aljanu? Ni waɗannan ban ga da mafita gare su ba. Na ce Allahu akbar, yaro man kaza. Na taka likafa na hau. Mutanen gari suka kewaye ni sai ka ce sarkinsu. Na ce komai sai Allah ya yi. Na sa aljanu biyu na ce su kai Garba Gagare gida, wato inda matata take. Aka tafi da shi ya ba su labarin halin da ya baro ni. Suka yi ta murna domin ya tafi musu da dukiya mai yawa, kuma suka yi addu'a Allah ya fishe ni ya kawo musu ni lafiya. To masu sauraro, duba da lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin na wannan mako. Sai kuma wani mako in Allah yadda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Ganɗauki, littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari na karanto. Sannan za ku iya sauraron wannan littafi tun daga farko har zuwa inda muka tsaya a shafinmu na YouTube wato YMB Hausa TV. Sannan.
Kada ku manta ku danna mana subscribing saboda samun wasu karatuttukan idan mun karanta. Yanzu a madadin hukumar gidan rediyo Landmark ta bada daman kawo wannan shiri, nake cewa sai wani makon in Allah yarda za ku ji mu ɗauke da ci gaban karatun wannan littafi.